Wannan haɗuwa haɗa acid ɗin da aka yi a samansa shi sai kaga ya ɗan rarake. To amma Allah cikin ikonsa sai ya mana yawu, wanda a cikin yawun ko wasu sinadarai irin su calcium ko sinadarai irin su phosphate a cikin brushing da muke amfani da shi. To tambayar mu ta yau ta zo ne daga Umar Wakili, wanda ya yi tambaya akan me yake kawo rami ko kogo a cikin haƙori da kuma me ya kamata yi. To kafin ma mu fahimci ya aka yi ma ake samun ramin a cikin haƙori, shi ya haƙorin yanda lafiyayyen haƙori yanda surarsa take. To shi lafiyayyen haƙori akwai wani guri da muke kira kamar crown, kamar haka 'yar hula ta haka ta sarki, ita ce wacce muke gani a matsayin haƙori. To ba fa nan ne kaɗai haƙori ba kamar haka. Akwai sauran abubuwan da yake cikin dadashi wanda yake a cikin a ɓoye. Wannan haƙori akwai wani farin abu wanda yake a samansa wanda muke gani a matsayin fari mai ƙyalli wanda muke kira da enamel. Ya fi kowanne abu tauri a jikin bil'adama. Ƙarƙashinsa muna da shi kuma wani wanda yake da ruwan ɗaurawa haka, bai kai shi enamel ɗin tauri ba, amma kuma fa ya fi ƙashi tauri. To shi kuma wannan muna kiransa da dentine. To a cikin dentine ɗin wani ɗan kogo ne a ciki, wanda kogon da muke kiransa pulp chamber. A cikin pulp chamber ɗin akwai wani tarin jijiyoyin jini da jijiyoyin kai saƙo ƙwaƙwalwa, kamar saƙon zafi ko saƙon wani abu daga haƙori a kai shi ƙwaƙwalwa, wanda muke kira da nerves, da jijiyoyin jini wanda muke kira da blood vessels, wanda suka haɗa wani abu da muke kira da pulp. Su kuma wannan jijiyoyin na jini da jijiyoyin kai saƙo sun shigo ne daga wani guri da muke kira roots, wato jijiyar haƙori. Ta nan ne suka bi ta wata hanya, wani ɗan kwararo haka ko ɗan soro wanda muke kira da pulp canal, suke zuwa wannan pulp chamber ɗin su haɗa wannan pulp ɗin. Kowane ƙashi a cikin ɗan wani ɗan socket yake wanda mazauni ne nasa a ciki, wanda ake ɗan ƙara ɗaure shi tammaɗau da wata jijiya da muke kira periodontal ligament. Bayan an ɗaure shi kuma sai a shimfiɗa masa dadashi wanda muke kira gingiva ko gums a turanci. To wannan shi ne a taƙaice surar cikin shi haƙorin kansa. To me ke kawo yin kogo a cikin haƙori? To akwai wasu ƙwayoyin halitta a cikin bakinmu wanda muke kira da microbes, wanda akwai na gari akwai na banza. To na banzan yawanci su ne suke kawo abin da muke kira da tooth decay, wato ɗan rekaɗewa, ɗan rarakewa na haƙori ƙarshe, wanda shi ne daga baya zai ɓarma sai ya zama rami ko kogo a cikin haƙori. To shi wannan ɗan rarakewar me yake jawo shi? Akwai su wannan jerin bacteria ɗin, akwai Streptococcus mutans, akwai Streptococcus sobrinus, akwai Lactobacillus. Su wannan bacteria, ba an ce wannan abin ya fi komai tauri a jikin bil'adama ba? To su kuma sai su yi amfani da ruwan zaƙin da muka sha ko lemon da muka sha mai zaƙi ko abincin da muka sha mai zaƙi, to ta ciki ta shi za su ɗiba sai su haɗa wani sinadarin acid. To shi wannan sinadarin acid ɗin shi yake ɗan nannarka sama-saman wannan shi abin da muke kira da enamel wanda muka yi bayani a farkon lecture. To idan aka samu wannan gurin ya ɗan rarake, ya ɗan rarake saboda wannan acid attack ɗin, wannan haɗuwa haɗa acid ɗin da aka yi a samansa, shi sai kaga ya ɗan rarake. To amma Allah cikin ikonsa sai ya mana yawu, wanda a cikin yawun ko wasu sinadarai irin su calcium ko sinadarai irin su phosphate a cikin brushing da muke amfani da shi da wani ruwa da wasu ruwa a cikin wani ruwan sha za ga akan samu sinadarin fluoride, wanda aka haɗa su da shi wannan sinadaran na cikin yawu sai kaga sun ƙara mayar da wannan gurin da wannan bacteria ta rarake saboda wannan acid ɗin. Kaga Allah kenan. To idan ana rarakewa, ana liƙewa, a rarake a liƙe, a rarake a liƙe, sai zamanto yawan rarakewar ya fi yawan liƙewar, sabida ko ba ka yawan wanke bakinka akai akai da irin sinadaran nan masu fluoride a ciki, ko kuma kana yawan shan zaƙi fiye da kima. To idan rarakewar ta fi mayarwar yawa, to shi sai kaga an samu wannan rarakewa ta haƙori, wato tooth decay. To idan rarakewar ana rarakewa, ana rarakewa, ana rarakewa, ana rarakewa, akwai lokacin da zai kai da rarakar za ta yi wa duk ƙwarinsa. Rarakar ai yau da gobe sai Allah. To duk ƙwarinsa akwai rarakar da in aka daɗe ana rarakar sai zama ya ɗan rage ƙarfi. To na rage ƙarfin da zai sai ya ɓirma. To nan ɓirmawa da zai sai kaga ya ɗan haɗa wani ɗan rami haka.
A hankali a hankali suna fitar da acid ɗin, suna ƙara ramin, suna ƙara rami, suna ƙara rami, sai ka ga abubuwan da muke ci ko wani abu dai na wajen haƙori, sai ka ga sun samu damar da za su je su taɓa wannan rukuni na jijiyoyin jini da jijiyoyin da suke kai saƙo ƙwaƙwalwa, saƙon zafi ƙwaƙwalwa kamar haka. To wannan shine a taƙaice abin da muke kira kogo na haƙori. Shi yasa ake cewa mutum ya dinga wanke bakinsa aƙalla sau 2 a rana. Sannan wani lokacin idan mutum ya ɗan samu irin ɗan decay ɗin, ake cewa ya dinga amfani da ko ɗan mai ko man goge baki, makilin haka, ko ruwan da ake wanke baki, wato mouthwash masu ɗauke da wannan sinadarin fluoride ɗin a ciki akai akai. To ya tambaya me ya kamata ya yi? To kaga babban abin da ya kamata ka yi shine ka tafi asibiti ka ga likita. Akwai likitocin da sun fi shekara 10, wasu 20, wasu 30, haƙori kurin harkar haƙori suke yi. Saboda haka shawarar da zan baka shine ka tafi, tunda haka ce ma ya fara kakkaryewa, ka kenan raraka ta kai raraka kuma guri ɗaya aka rarake ba, ka tafi asibiti ka ga likita. Na gode.